Wasu bayanai daga tsakanin manya masu faɗa a ji a hukumar tsaron ta farin kaya wato DSS sun bayyana cewa dakataccen shugaban hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasan ta EFCC Abdulrashid Bawa har dai zuwa yanzu ya ƙi ba da haɗin kai ga jami'an hukumar domin da ya rubuta bayanai dangane da tambayoyin da suke ta ƙwama masa. A dai makon da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar Abdulrashid Bawa a daidai lokacin da shi ma tsohon shugaban babban bankin tarayyar ƙasar nan Godwin Emefiele ya taɓa ƙasa. Kazalika waccan majiya daga hukumar tsaron ta farin kaya ta kuma shaida cewa Abdulrashid Bawa ya shaida wa jami'an hukumar da suke ta nana masa tambayoyi iri-iri da cewa babu wani abu da zai iya faɗa musu, domin kuwa a dokance ba su da wani hurumi na tsare shi ba tare da sun tuhume shi zuwa kotu ba. A don haka ne ma dai a cewarsa babu wani abu da zai iya gaya musu, duk kuwa da cewa har ya zuwa yanzu yana hannun hukumar tare da tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa. Tun bayan dakatar da shi da kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasa an zarge su ne da aikata almundahana da kuma amfani da ofisoshin da suke riƙe da shi ba tare da ƙa'ida ba. Lamarin da majiyar ke cewa Abdulrashid Bawa har ya zuwa yanzu ya ƙi ba da kai domin dai bori ya hau ga jami'an hukumar ta DSS. Kazalika ya kuma yi zargin cewa wasu masu faɗa a ji har ma dai da wasu manya a hukumar ta DSS su ne suka yi abin da suka yi wajen yin kafar ungulu a binciken da ya fara domin dai bincikar tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, bayan da tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya nemi ya taimaka domin dai tabbatar da wancan bincike, kamar dai da majiyar ta shaida. Kama dakataccen shugaban hukumar ta EFCC dai yana zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan da aka gano yadda jami'an hukumar ta DSS suka yi ramda tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa Godwin Emefiele tare da ɗoro shi a jirgi da kuma dawowa da shi birnin tarayya Abuja, wanda a nan ne dai jami'an hukumar ke ci gaba da kwama masa tambayoyi. A ranar 23 ga watan Nuwamban bara ne dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da dakataccen gwamnan babban bankin tarayyar ƙasar Godwin Emefiele suka ambata canja fasalin kuɗaɗe guda uku da suka haɗar da naira 200, naira 500 da kuma naira 1000. Har ma dai a wancan lokaci tsohon gwamnan Emefiele ke cewa daga ranar 31 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki, tilas ne kowane ɗan Najeriya ya ci gaba da amfani da su, tsofaffi kuwa idan har baka kai an canja maka ba sun zame maka ganye. To sai dai tun a waccan rana ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai, dakatacce kuma taskataccen tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa Godwin Emefiele ya bayyana cewa canja kuɗin ba shi da alaƙa da zarge-zargen da ake yi cewa akwai wasu manyan ƙusoshi a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Buhari waɗanda canja kuɗin na neman ƙasar tattalin arzikinsu ne, a inda Emefiele ke cewa ko kaɗan wannan babu ƙanshin gaskiya a ciki. A dai wancan lokaci batun canjin kuɗin ya haifar da matsanancin yanayi da kuma takura ga 'yan Najeriya ta kowane ɓangare, har ma dai a wasu sassa na faɗin tarayyar ƙasar nan an gano yadda 'yan Najeriya suka dinga yin zanga-zanga har ma dai da ƙone-ƙone da kuma fashe-fashen wasu bankuna. A halin yanzu dai dakataccen gwamnan na CBN da ke ci gaba da kwanciya a ɗakin taskace waɗanda ake tuhuma a hannun hukumar ta DSS na da alaƙa da riƙe tsohon dakataccen shugaban hukumar ta EFCC a hannun hukumar ta DSS. Har ma dai majiyar ke cewa Emefiele, wanda ke ci gaba da bada haɗin kai ga jami'an hukumar, ya bayyana cewar Abdulrashid Bawa shine tun a wancan lokaci ya fara rubuta wani gajeren saƙo zuwa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari wanda yake bayyana masa alfanun batun canjin kuɗin a daidai lokacin da ake gab da tunkarar babban zaɓen shekarar 2023 da tuni aka kammala. Kazalika a ci gaba da bada haɗin kai da kuma aman bayanan da dakataccen gwamnan ke yi, ya bayyana cewa Abdulrashid Bawa da kuma tsohon ministan tarayya Abubakar Malami su ne suka dinga rura wutar sai an canza batun kuɗin bayan zarge-zargen da suka dinga yi a wancan lokaci cewa shugaban ƙasa a halin yanzu Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya taskace kuɗaɗe masu tarin yawa a wasu gurare mallakinsa. Waccan majiya dai ta ci gaba da cewa lamarin dai ya sake dagula ne, wanda a maimakon gwamnan na bankin ya garzaya babbar kotun tarayya a lokacin da babbar kotun tarayya ta yi hukuncin cewa dole ne a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗe. To amma dai abin mamaki duk suka ja bakunansu suka yi shiru. To sai dai tun a wancan lokaci hukumar tsaron ta farin kaya ta sha yin yunkurin kama gwamnan babban bankin na ƙasa Godwin Emefiele. To amma dai bisa haɗin kan waɗansu manya da a wancan lokaci ake ganin ke mara wa Emefielen baya, al'amarin ya ci tara.
Har ma dai a wancan lokaci suka yi zargin cewa Emefiele na amfani da ofishinsa wajen an wa masu tada ƙayar baya kuɗaɗe domin dai tafiyar da ayyukansu. A halin yanzu dai kallo ya koma sama, wai da shaho ya ɗauki giwa. Sauraron yadda za a ƙare da dakataccen gwamnan babban bankin na tarayyar ƙasar nan da kuma dakataccen shugaban hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa, wato Abdulrashid Bawa, da har dai zuwa yanzu ya ƙi ba da kai bori ya hau a hannun jami'an hukumar ta DSS.